Bayan watanni 10 da suka dakatar da ayyukansu na zirga-zirga ta filayen jirgin sama a kamfanin wato Niger Airlines, a yanzu kwata-kwata kamfanin na Niger Airlines ya koma kan aiki. Gadan-gadan kamfanin ya buɗe kofofinsa, inda tun daga ranar Juma'a nan 31 ga watan Oktoba kamfanin ya soma ɗawainiyar wato zirga-zirga a sararin samaniya tsakankanin Yamai da kuma nan Damagaram. Zirga-zirga cikin kwanciyar hankali, tsanaki, cikin kuma jirgi ingantacce wanda wato ya cancanta domin balaguro. Jirgin kamfanin Niger Airlines an bayyana cewa kuma jirgi ne wanda ya dace da tsarin zamani, kai tsaye Zinder Yamai ko kuma wato Yamai Damagaram. Ɗaya daga cikin wakilan da ke kula da zirga-zirgar hilayen jirgin sama, Abdulmalik, ya ba mu ƙarin bayani.
Mu duka muna farin ciki da mu da fasajen mu da wanda muke aiki da su, kowa duka mu mun ji daɗin komawan shi. Tun fin janvier yanzu ya ba mu tashi ba, amma gashi nan ran Laraba ya ta yi wajen Agadas, Arlit, kuma yau gashi nan Allah ya kawo shi kuma nan Zinder. Gashi nan mun gani mu duka. Yanzu bisa program muna da Zinder, Agades, Arlit, amma insha Allah zuwa gaba akwai su Dirku, Difa, Maradi, Tawa. Duka abokan fuldan mu muna kiran su, kowa ya zo. Gashi nan mun fara aiki yanda muke da kowa ya zo mu aiki tare. Gashi na jirgi ya zo, insha Allah. Kuma insha Allah ne mai gidanmu da a Nijar yanda zai yi da ya so yake da yanda kowa yana ya bulaguro a bisa jirgi. Yanzu ka gani mun zo mun fara wannan jirgin, wannan ka gan shi Disney Plus ne. Yanzu a yanda yake, duk wanda ya shirya ko ina ko da wani lokaci yana ya tashi, in Dirku ne kake, in Difa ne kake, in Maradi ne, in Tawa ne, inda baya bisa program ma, ko da wani lokaci yana ya zuwa.
Bayan haka, waɗansu daga cikin fasinjoji waɗanda suka shigo wato wannan jirgi na Niger Airlines sun bayyana cewa alhamdulillahi akan wannan balaguro, fitowarsu daga Yamai har zauwa nan cikin wato jihar Damagaram.
Gaskiya jirgi alhamdulillah, daga Yamai vol direct Niamey.
Wannan jirgi da ya dawo kuma yana vol, ai ya kawo mana sauƙi, saboda Yamai zuwa Zinder nan akwai matsala bisa hanyar nan. Daga Tesawa zuwa Yamai hanya bai da kyawu ko kadan, amma yanzu da vol ya fara komi, mun kana da muradi a Yamai zaka tashi Damagaram ka kai muradin ka. In ka tashi Yamai kuma in kana so ka zo nan Zinder, sai ka zo kai muradin ka lami lahiya.
A bulaguro alhamdulillah, alhamdulillah, bai da wata matsala ko guda wallahi. Mun gode ma Allah. Ana son haka, Allah Ubangiji sa a ci gaba da yin haka.
A taƙaice da an lura, jirgin Niger Airlines gare ku masu balaguro, wato za a iya yin shi a nitse, ba wata falgaba, cikin kuma hali na gari, domin an muku tanadin dukkan abubuwan da suka dace saboda masu buƙatar balaguro cikin sukuni nagartacce, tare da jerin kujeru kamar guda 19.
Kafin ya isa gunduma ta Damagaram ta Kaya, mai girma gwamnan jihar Damagaram da tawagar da take ruwa mishi baya sun dakata a wannan makeken gandari na Kasama dangane da ido inda halin da yake ciki, sama da eka 92 inda aka sa shinkawa, eka 2 aka sa dawa, inda babu shakka sosai ana iya cewa wannan noma ya samu karbuwa wanda za a hudda wannan cimaka karo na huɗu. Daga nashi waje, wakili na manoma ya kai godiyar shi a sahun gaba shugaban kasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine bisa kan wannan tsinkaye da suka yi na inganta wannan aiki na noman rani. Girma gwamnan jihar Damagaram ya jinjina masu kansu manoma bisa kan niyya da suka ɗauka ta gari domin a yi yaƙi da magana abinci a wannan lokacin. Daga nan tawagar sai ta kasance a nan gunduma ta Damagaram ta Kaya. Bayan ta samu gagarumin tarye, sai aka shiga inda aka yi bayani dalla-dalla bisa kan batun da ya shayi maganar damana a bana. Gari 264 ne, inda a ciki dai ana iya cewa bana alhamdulillah an gode ma Allah, amma dai abin da ya shayi magana kiwo a nan ne ana iya cewa an samu ciyawa mai yawa a cikin wannan yankin. Daga nan tawagar sai ta kasance a gunduma ta Gure. Mai girma gwamnan jihar Damagaram da tawagar da take ruwa mishi baya sun kai ziyara a gurin wani kiwo na wani mai zaman kanshi da ya shirya yin kiwo na zamani, inda a wannan guraren yana kiwon dabbobi da dama, wanda a ciki ana samu ana hudda madara ana kai ta gurare daban-daban. Kuma sai aka kasance a wata makekiyar gona, inda a nan dawa ce aka sa a wannan gona. Kan wannan damana ta bana, in aka kwatanta da shekara ta gabata da wannan karan, ana iya cewa alhamdulillah. Daga nan sai suka kasance a gurin wani gungu na mata, wanda su kuma a nan su ma magana kiwo ce, bayan sun samu tallafi na shanu a shekara ta 2010.
Shanu 20, a yanzu suna da sama da shanu 130 wanda suke kula da su. Sai tawagar ta kasance a ɗakin shawara, an yi bayani bisa kan batun da ya shayi maganar damana da maganar kiwo da maganar ruwa, da anan ma a ɓangaren maganar noma ana iya cewa alhamdulillah, amma dai maganar kiwo a nan ne za a ce sosai an samu ciyawa mai yawa. Sai dai a wannan gurin matsaloli da ake samu shine ɓullar wutar daji nan zuwa can. An ba da dama ga mahalarta zaman taron wanda kowa ya tofa albarkacin bakin shi. A nan ma kamar yadda ya saba, mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, yana raskwana bisa kan batun wannan ziyara.
Kai makiyayi, baka da incin ka shiga cikin gona in ba lokacin sakin gona ba yayi. Kai kuma manomi, in aka ba da date aka ce an saki gona, baka da incin ka ce bihilla ce yayi ɓanna, saboda an ce maka ka tattara kayanka kamun lokaci kaza. In baka tattara ba, kenan kai ka ja. Ita wannan ƙasa tana so a ci gaba da roƙon Allah, a ci gaba da shi da Ƙur'ani da alkunutu, saboda Allah ya kare ƙasar nan bisa kan.